أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. A karatunmu da ya gabata muna cikin suratul Rum ne, sura ta 30 mai ayoyi 60. Mun tsaya karatun ƙarshe akan aya ta 41. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 42, faɗin Allah ta'ala: qul siru fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل، كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، يومئذ يصدعون.
Allah ta'ala ya ce qul siru fil ard, ka ce ku yi tahiya a cikin ƙasa, fanzuru, ku je ku dubo, kaifa kana aqibatul ladina min qabl, yanda ƙarshen na gabaninku ya kasance. Kana aktharuhum mushrikin, mahi yawan su sun kasance mushrikai ne. Fa aqim wajhaka lid-dinil Qayyim, ka tsayar da huskanka ga addini tsayayye, min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, tun gabanin wani ne ya zo wanda babu wanda yake iya mayar da shi daga Allah. Yawma idhi yasadda'un, a wannan rana za su daddare. Allah ta'ala ya ce qul siru fil ard, ka ce masu ku yi tahiya a cikin ƙasa, ma'ana safiru fil ard, ku yi balaguro, fanzuru, domin ku je ku gani, gani na lura da na ɗaukar darasi, kaifa kana aqibatul ladina min qabl, yanda ƙarshen na gabaninku ya kasance. Ma'ana za ku ga na gabaninku waɗanda suka yi kafirci, suka kafirce ma ayoyin Allah, suka bijire ma manzannin da Allah ya aiko, yaya ƙarshen su ya kasance. Ƙarshen su shine Allah ya yi masu uquba, uquba mai tsanani. Don haka ku yi yawo a cikin ƙasa, ku je ku ga alamomi na gurabinsu da gidajensu da wasu ababe wanda suke nuna lalle an yi mutane wanda suka rayu a waɗannan yankunan, amma yanzu an waye gari babu su. Allah yi masu uquba sakamakon kafirci. Kana aktharuhum mushrikin, ya kasance mahi yawan su mushrikai ne, masu haɗa Allah da wani ne a cikin bauta. Sai Allah ta'ala ya ce faqim wajhaka lid-dinil Qayyim, to ka tsayar da fuskanka ga addini wanda yake miƙaƙƙen addini tsayayye, min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wani ne ya zo, shine yana alkiyama, la maradda lahu min Allah, wanda babu wanda zai iya mayar da shi daga wajen Allah. Yawma idhi yasaddaun, a wannan rana mutane za su daddare su kasu gida biyu kenan, akwai kaso 'yan aljanna, akwai kasan 'yan wuta, kamar yadda Allah ta'ala ya ce litun zira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kenan wani ɓangare zai kasance cikin wuta, wani ɓangare kuma zai kasance a cikin aljanna, kamar yadda a cikin wannan sura Allah ta'ala ya ce yawma idhin yatafarraqun wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun fa amma alladhina amanu wa 'amilus salihati fahum fi rawdatin yuhbarun wa amma alladhina kafaru, zuwa ƙarshe kenan. Don haka a wannan rana ya sadda'una, ma'ana ya tafarraquna, mutane za su rarrabuwa kashi biyu, akwai kason wanda suke ‘yan wuta, akwai wanda suke ‘yan aljanna. Na'am.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
A ranar da mutane za su rarrabe, Allah ta'ala ce man kafara, duk wanda ya kafirce, fa alaihi kufuru, to kafircin shi yana akan shi ne. Wa man amila salihan, wanda kuma ya aikata aiki na gari, fali anfusihim yamhadun, to wannan saboda kawunan su ne suke yin shinhuda. Allah ta'ala ya ce man kafara, duk wanda ya kafirce ma Allah, to fa alaihi kufruhu, ay fa alaihi jaza'u kufrihi, Ma'ana sakamakon kafircin shi yana akan shi, babu wanda kafircin wani zai shafa. Wa man amila salihan, wanda kuma ya aikata aiki na ƙwarai, aiki ba ya zama na ƙwarai sai ya sifanta da sifofi guda biyu, ya zamanto akwai ikhlasi ga wanda ya yi shi, sannan ya zamanto ya yi shi akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya haka, fali anfusihim yamhadun, to wannan sun yi makawunan su shinhuda ne, sun tanadan makansu kyakkyawar makoma ne, sun tanadan makansu uzuri wanda za su gabatar da shi gaban Allah. Shi yasa Allah ya ce wannan ai shinhuda ce suka yi makawunan su, fali anfusihim yamhadun. Na'am.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihat, domin Allah yayi sakayya ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, min fadlihi, daga cikin fadalan shi. Innahu la yuhibbul kafirin, lalle shi baya son kafirai. Allah ta'ala ya ce zai saka ma wanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai min fadlihi, daga cikin fadalan shi. Da haka Allah zai masu falala ya kai su aljanna. Kaga wanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, kenan ba sakamakon ayyukansu ba ne Allah zai ba su, a falala ce Allah zai masu. Don inda sakamakon aiki ne, to aikin nasu bai kai a ba su aljanna ba. Amma min fadlihi ne, daga cikin falalan shi ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa alamu annahu lan yanju ahadun minkum bi amali. Ku sani lalle babu wani ɗaya daga cikin ku wanda zai iya tsira da aikin shi. Qalu ya rasulullahi wala ant, suka ce hadda kai ya ma'aikin Allah. Manzon Allah ya ce wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl. Hadda ni ba zan iya tsira da aiki na ba sai dai idan Allah lulluɓe ni da rahaman shi, ya lulluɓe ni da fadalan shi. Innahu, lalle shi Allah, la yuhibbul kafirina, ba ya son kafirai. Saboda haka Allah yana son wasu daga cikin bayan shi, bai son wasu. Su waye Allah yake so? Allah yana son masu adalci. Wallahu yuhibbul muqsitin. Allah yana son wato masu haƙuri. Inna Allah yuhibbus sabirin. Allah ya faɗi waɗanda yake so da dama cikin Alƙur'ani, wanda suka sifantu da sifofi wanda Allah yake so. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin wallahu yuhibbul muhsinin. Da sauran ayoyin da suka ambata waɗanda Allah yake so. To kuma akwai wanda Allah baya so, wanda suka sifantu da wata sifa. Dama so da ƙi wannan sifa ce daga cikin sifofin Allah wanda ya sifanta kanshi da su a cikin Alƙur'ani, kuma manzon shi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya siffanta shi. Da haka ana siffanta Allah da cewa yana son wane baya son wane, yana son masu sifa kaza baya son masu sifa kaza. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani daga cikin sahabban shi da ya naɗa shugaba a cikin wata tawaga, wato ya je yana jan mutane sallah, duk in ya jo ya ja su sallah sai ya rihe sallan shi da qul huwallahu ahad. Ashe wannan abin ya dame su, sai da aka dawo suka zo suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai wani tun da muka tahi duk in ya ja mu sallah to ƙarshen sallah sai ya rihe da qul huwallahu ahad. Ya manzon Allah ya ce ku tambaye shi dan me yake aikata haka. Sai aka je aka tambaye shi, manzon Allah ya ce a tambaye ka me yasa duk in ka ja sallah bayan ka karanta Fatiha da wata sura sai ka rihe karatun naka da qul huwallahu ahad? Sai ce ina yin haka ne li annaha sifatur Rahman wa ana uhibbu an aqra biha. Yace domin qul huwallahu ahad sifa Allah ce mai rahama, ni ina ƙaunar wannan sifofin na Allah, suna burge ni, ina ƙaunar su, ina son karanta ta cikin sallah. Sai manzon Allah ya ce akhbiruhu bi anna Allah ta'ala yuhibbuhu, ku ba shi labari shi ma Allah Maɗaukaki yana ƙaunar shi. To kaga daga cikin abubuwan da ke sa Allah ya so mutum shine mutum ya ɗora ƙaunar sifofin Allah, ya ɗora ƙaunar sunayen Allah. Ka ji kana ƙaunar sifofin Allah, kana ƙaunar sunayen Allah, kana sai Allah ta'ala ya ƙaunace ka. Amma ya zamana kana ƙyamar sifar Allah da sunan Allah, da an ce Allah mai ji ne sai ka ji alaman ka bai kamata a ce Allah mai ji ba ne, yanzu ƙoƙari ma za kai ka ce ba ya ji ko. Aka ce Allah mai gani ne sai ka ce ka bai kamata ba a sifanta Allah da yana gani, yanzu sai ka yi da barbaru ƙarshe ka ce ba ya gani ko ba ya ji ko. To kaga kenan kai ba ka son sifofin Allah, ba ka ƙaunar su. Yana daga cikin abubuwan da suke sanya Allah ta'ala ya ƙaunaci mutum, wato ababen da Alƙur'ani ya ta ambatawa. To a nan Allah ta'ala ya ce ba ya ƙaunar kafirai, da haka kafirai Allah ba ya son su, yana ƙin su. Na'am.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin shi, an yursilar riyaha, ya aiko da iska, mubashshiratin, yana mai albishir, wa yuziqakum min rahmatihi, kuma domin ya dandana maku daga cikin rahamar shi, wa litajriyal fulku bi amrihi, kuma domin jiragen ruwa su dora gudana da umarnin shi, wa litabtagu min fadlihi, kuma domin ku nema daga cikin falalan shi, wa la'allakum tashkuruna, kuma domin tsammanin za ku yi godiya ga Allah. Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyin shi waɗanda suke nuni akan cikar ikon shi da cikan mulkin shi da cikan ƙudirin shi. An yursilar riyaha, Allah ta'ala yake aiko iska, mubashshiratin, yana matsayin mai albishir. Da haka iska dama yana zuwa dan ya zo ya kawo albishir, kamar yadda iska yana kira albishir na rahama ko iska yakan zo ya kawo albishir na rahamar Allah, kuma iska yana zawa dan ya kawo albishir na azaba. Akwai iska na rahama, akwai iska na azaba. Akwai iska wanda yake zuwa sai ya shiga gaban gizagizai, kenan shi zai fara zuwa. Idan ya fara zuwa cikin mutane, to mutane da sun ji wannan iska, musamman ma wanda suka kware suka saba yau da gobe, za ta sa su ce to akwai alamun za a yi ruwa. Don mutum ya ji alawa, ya ji iska ya ce za a yi ruwa, nan ba laifi ba ne ko kuskure. Ko mutum ya kalli sama ya ga gizagizai ya ce ka ga alamu yau za a yi ruwa, kaka ce ya yi kuskure, a babu wani kuskure, daidai ne yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗin haka, yace idza ansha'at bahariyatun thumma tasha'amat fatilka ghadiqatun. Manzo Allah yace idan wato gilgije na yankin teku ya taso sannan yan nihi yankin Sham, manzo Allah ya ce wannan mamakon ruwa ne za a yi. Me yasa manzo Allah ya faɗa haka? Ga ma'ana a al'adance mutum yana iya ganin wasu alamomi wanda yau da gobe tasa da ya ga alamar kaza to alama hadari. In ya gani sai ce ka yau kau ga alamu sai an tabka ruwa. Kawai shi kenan sai ka ce mashi ya shiga cikin gaibi ko ya yi abin da bai dace ba. A wannan babu matsala cikin shi, saboda alamomi ne ya gani ya kafa hujja da su, wannan ba matsala. Kenan kuma sannan cewa ke ga alamu za a yi ruwa, ba cewa ya ba billahi lazi yau sai an yi ruwa. A gabaran cewa ya ba da Allah ya ce yau sai an tabka ruwa, alama ce ya gani sai ya ce akwai alaman cewa yau za a yi ruwa. To yau da gobe tana sa mutum ya karanci wani yanayi wanda Allah ya saba gudanar da tsari na rayuwa ko na duniya akan shi, ya ɗora gayi cewa da ya ga alama kaza to kaza zai faruwa, duk da ba dole ba in alamar ta samu dole abin sai ya samu, amma dai faɗin haka ba laihi ba ne. Allah ta'ala yana turo iska wani bi ya zo gaban gizagizai, to irin wannan iskan shi ke kawo albishir, da mutum ya ji shi kenan yana nuna albishir ne akwai ruwa a bayan shi. Akwai kuma iska wanda yake zuwa bayan gizagizai ba gaban gizagizai ba, shi kuma wannan yana koro gizagizan ne. Tana yawa gizagizan nan sun zo sun taru Maraɗi, shi kuma Allah a Tawa yake son a yi ruwan. Haka kenan sai iskan nan ya zo ya kore shi, ya nuna mai ba nan bane wurin tsayawa. Tana yiwa wato a iska ya zo kuma ba gaban gizagizai ba, ba bayan gizagizai ba, a ya zo yana tattarwatsa gizagizai, yana sanya shi yana zaunawa inda ya dace, kowane yana tsayawa wurin da ya dace ya tsaya. To Allah ta'ala wani lokaci sai ya turo da girgije, kamar yadda wato wannan ayat ta faɗi asalin ma yanda Allah ta'ala yake tado gizagizan. Kisa da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce Allah yana tado gizagizai ne da iska, iskan da yake tura waya da ruwan teku, in ya bugi ruwan teku sai sanadiyar haihuwar da gizagizai. Lokaci girgije ko ɗan kaɗan ne, kana ganin girgije kamar garkuwa ɗan kaɗan haka, to daga wannan ɗan kaɗan ƙin sai Allah ya ta lillimka shi, ya ta lillimka shi, sai ya haifar da gizagizai da yawa. Haka idan Allah ta'ala ya so zubar da ruwa, to shi yake da cikakken tsarin shi, kuma dama sabkar da ruwa da sanin cewa ɗigo nawa Allah ya sabkar, wannan aikin Allah ne. Allah ta'ala shi kaɗai ne wato yi gudanar da haka, babu wani wanda yake yi makan shi ruwa. Duk nan wannan ci gaban da aka yi na duniya har yanzu ba ƙasar da take makanta ruwa fa, babu har yanzu. Don haka Allah ta'ala shine wanda yursilur riyaha, yake aikowa da iska, fatuthiru sahaban, sai wannan iskan ya tado gizagizai. Tuthiri kenan shine ya tado gizagizai, ya zaburar da gizagizai, ya tado shi ko dai daga asalin teku kamar yadda malaman tafsiri da dama suka ambata, fa yabsutuhu fis sama'i, sai Allah ya shinhuda shi a cikin sama, kaifa ya sha'u, yanda ya ga dama. In ya ga dama tun wajen wato tado gizagizan sai iskan ya tado gizagizai masu yawa, ya zama daban-daban. In kuma Allah ya ga dama tun wajen halittar gizagizan sai Allah ya sa girgijen ya zama ɗan kaɗan ne, amma daga baya shi zai shimfiɗa shi ya lullumka shi Kenan in iska ya tado gizagizai cikin biyu ne, ko dai Allah lullumka shi ya kakkara shi yanda ya ga dama, ko kuma Allah ya rage shi, ko kuma Allah ya tattara watsa shi yanda Allah ta'ala ya ga dama. Wa yaj'aluhu kisafan, kuma Allah ta'ala ya sanya shi ya zamo yanki yanki. Kisafan shine yanki yanki, ɓangare ɓangare, baskace baskace. Fataral wadaqa yakhruju min khilali, sai kaga ruwa yana hutawa tsakankanin shi, tsakankanin wayannan gizagizan. Allah ta'ala ya ce fa'iza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan Allah wato ya samar da wanda ya ga dama daga cikin bayin shi da wannan ruwan, ruwan nan ya zo ya sami wanda Allah ta'ala ya ga dama, idza hum yastabshirun, sai ga su suna ta farin ciki, suna bushara, suna jin daɗi. Allah ya sabkar da rahama, Allah ya sabkar da ruwa. Na'am.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Kenan waccan aya ce na koma akan ta, ba akan ta muke ba gon. Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an yursilar riyaha mubashshiratin. Allah ta'ala yake aikowa da iska a matsayin masu albishir, kenan iska ya zo yi albishir, wal yudhiqakum min rahmatihi, kuma domin Allah ya ɗanɗana maku daga cikin rahamar shi. Rahamar shi shine almatar, ruwan da iska zai, wato ruwan da za a sabkar da shi sanadiyar wannan iska wanda ya zo ya kawo albishir. Wal yudhiqakum min rahmatihi, domin Allah ya ɗanɗana muku daga cikin rahamar shi na ruwa. Wal tajriyal fulku bi amrihi, kuma domin jiragen ruwa su ɗora gudana da umarnin shi. Me yasa Allah ya ce domin jiragen ruwa su ɗora gudana? Sai ce bi amrihi, da umarnin shi, domin shi ma jirgin ruwa bai gudana sai in akwai iska. Inda babu iska da jirgin ruwa ba zai iya tafiya ba. Sannan kuma ko da akwai iska, sai in Allah ya ba shi umarni sannan ya tafi. Ai anan an samu waɗanda suka yi jirgin ruwa suka yi fariya ko? Ya yi fariyan cewa wannan jirgin ruwan babu wanda ya isa mai wani abu, ko Allah bai isa ya kawo mai matsala ba ko? Amma sai Allah ya kawo mai matsala tun gwaji na farko. Jirgin ruwan da ya fi kowane a duniya wanda aka fara kerawa. Shahararren kissa ce sananniya cewa wanda ya shi ya yi fariya, ya yi alfahari saboda an jima ana kera shi, kuma dubban injiniyoyi suka yi, aka haɗa manyan-manyan masu arziki na duniya suka shiga, an ba su garantun cewa za a je lahiya a dawo lahiya. To da suka je dai yanzu ba su dawo ba. Sai dai jirgin ruwa ake ɗauko hoton shi a ce ai an gano inda ya tarwace. Kenan an samu cin nasara, an gano wasu yankuna na jirgin ruwan can ƙasan teku. Don haka Allah ta'ala gwani ne. Iskan da yake aikowa, to Allah yana aiko su, wato jirgin ruwa ya gudana amma bi amrihi, da umarnin shi. Dan Allah bai yi umarni ba, jirgi bai isa ya tafi ba. Duk gwanin takaddi yanda ka haɗa shi, wallahi bai iya tafiya. Don haka wannan, kamar yadda ayoyi suka sha ambata cewa tahiyar jiragen ruwa a cikin ruwa babbar aya ce daga cikin ayoyin Allah, musamman irin jiragen ruwan nan na zamani. Dan da kaga irin jiragen ruwan nan na zamani, lokacin da ake saukar da ayoyin nan babu su, babu su. Don haka mu muka ga aya kiri-kiri. Allah ta'ala wato ya ce walitajriyal fulku bi amrihi, domin jirgin ruwa ya gudana a cikin teku da umarnin shi, ya ɗora zuwa yana kawo ababen amfani. Walitabtagu min fadlihi, shi yasa ya ce kuma domin ku nema daga cikin fadlan shi. Ai akwai iskan da in ya zo ba ma zancen jirgin ruwa ya gudana ba, zancen ya kawo ma jirgin ruwan matsala. Akwai iska wanda yake kawo ma jirgin ruwa matsala, shi zai sanadiyar kihewan shi cikin teku. Akwai kuma iskan da in ya zo, to wannan iskan jirgi ba ya tafiya tare da shi, dole masu kula da jirgin ko dai su yi dubara su tsayar da shi waje guda ko kuma a ɗaure shi. Na haka Allah ta'ala ya ce wali tabtagu min fadli, ya hore maku jiragen ruwa suna tahiya akan teku domin ku nema daga cikin falalar shi, ku nemi abin rayuwa, ku nemi arziki, ku yi kasuwanci, ku yi harakoki. Jirgin ruwa ya ɗauko ka daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. In ba dan wa'annan jiragen ruwan ba, to da watakila abin da ke wata ƙasa ya yi ya samuwa zuwa wata ƙasa. Walitabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ya ce kuma domin tsammanin ko za ku yi mashi godiya akan wa'annan ni'imomi. Sai Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna min qablika rusulan, haƙiƙa mun turo manzanni gabaninka, ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, faja'uhum bil bayyinati, suka zo musu da hujjoji bayananu, fantaqamna min alladhina ajramu, sai muka yi uquba akan waɗanda suka yi laifi. Akana haqqan alaina nasrul mu'minin, kuma ya kasance haƙƙi ne akan mu taimakon masu imani.
Allah ta'ala ya ce yake faɗa wa manzon shi kira da amincin Allah su tabbata a gare shi, domin wato sanyaya mai zuciya akan ƙaryatawa da kafiran Makka suka yi mashi. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun turo manzanni gabaninka zuwa ga mutanensu. Kenan kamar yadda ya ce qul ma kuntu bid'an minar rusul, kace ba ni ba ne farkon manzanni, ba shi ba ne farkon wanda Allah ya fara aikowa. Allah ya aika manzanni kahin shi masu tarin yawa, kuma duka Allah ya tura su zuwa ga mutanensu. Kuma abin da ya same ka ya same su, yanda aka ƙaryata ka haka an ƙaryata su, yanda aka ci mutuncinka haka an ci mutuncinsu, yanda aka zage ka haka an zage su, yanda aka yi maka ƙulla-ƙulla aka yi ta ƙulla ma makirci da kaidi haka aka yi ma sauran manzanni, kamar yanda Allah ya faɗi a suratul an'am, wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Haƙiƙa an ƙaryatar da manzanni gabaninka, sai suka yi haƙuri akan ƙaryatar wadda aka yi masu, suka yi haƙuri akan cutar wadda aka yi masu, har sai lokacin da taimakon mu ya zo. Allah ta'ala ya ce to haka mun tura manzanni gabaninka zuwa ga mutanensu. Manzannin nan sun zo faja'uhum bil bayyinat, suka zo ma mutanensu da hujjoji bayyanannu, hujjoji waɗanda suke ƙarara babu duhu cikinsu, domin Allah bai taɓa turo manzo ba sai ya ba shi hujja da mu'jiza wadda wato ya kamata a ce mutum ya gano cewa wannan ba makaryaci ba ne manzo. Akwai manzannin ƙarya ko? Akwai wanda sun shayin ƙaryan manzanni, mutum ya miƙe ya ce shi annabi ne ko ya miƙe ya ce shi manzo ne. Wannan an shayi, an samu da yawa a tarihi. To amma yaya ne za a gane manzo na gaskiya da manzo na ƙarya? Allah bai bar abin haka nan ba. Yanda abin zai rikice a ce to tunda wasu na tashi lokaci zuwa lokaci su ma su ce manzanni ne, mu ya za a mu tantance, kawai gabar mu ƙaryata su gaba ɗaya. A ƙarya kake. Manzo na gaskiya in dai Allah ya aiko shi, Allah yana ba shi hujjoji, yana ba shi mu'jiza wadda dole ne in dai kai mutum ne mai hankali kuma cikakken hankali, to sai ka gano cewa wannan haba makaryaci ba ne, Allah ya aiko shi. Kasa Allah ta'ala ya ce sun zo ma mutanensu bil bayyinati bil mu'jizat wal barahin annayyira, sun zo da hujjoji da mu'jizoji. Fantaqamna, amma duk da hujjojinsu da mu'jizojinsu sai aka yi, sai suka ƙaryatar da su. Ma'ana fakazzabuhum fantaqamna min allazina ajram. Kenan sai suka ƙaryatar da su, sai muka yi ukuba akan wanda suka yi laihi na ƙaryatar da annabawa da kafirce musu. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, Allah ta'ala ya ce kuma ya zama haƙƙi akan mu. Ma'ana haƙƙi nauyi ne Allah ya ɗora ma kanshi. Allah ya ɗora ma kanshi lalle lalle sai ya taimaki masu imani. To wannan kuma yana cikin falala Allah da rahamar Allah, domin Allah babu wanda zai ɗora mai wajabcin wani abu ko ya cilasta mai yin wani abu, amma shi Allah yana cilasta ma kanshi, yana wajabta ma kanshi, kamar yadda ya ce kataba ala nafsihi rahama. Allah ya wajabta ma kanshi sai ya yi rahama ga bayin shi. Kaga kenan Allah ya sanya yin rahama ga bayi, tausayi ga bayin shi, Allah ya sa wannan wajibi ne. Waye wajabta mai? Shi ya wajabta ma kanshi da kanshi cewa sai ya yi ma bayin shi rahama. To haka Allah ta'ala nan ya ce haƙƙi ne a kanmu, Allah ya ɗora ma kanshi haƙƙi ne sai ya taimaki mai imani. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani musulmi wanda zai ba da kariya ga mutuncin ɗan uwan shi musulmi face sai ya zama haƙƙi ba akan Allah, Allah ya sanya shi aljanna ranar alkiyama ya tseratar da shi daga wuta. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Don haka Allah ta'ala kamar yadda ya faɗi cewa taimakon masu imani wannan haƙƙi ne Allah ta'ala ya riga ya ɗora ma kanshi. To Allah ya sha maimaita irin wannan ayoyin kamar yadda ya ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Kamar da Allah ta'ala ya ce ala inna hizballahi humul muflihun. Kamar yadda Allah ta'ala wato ya faɗi cewa wa inna jundana lahumul ghalibun in yansurkumullah fala ghaliba lakum wa in yakhdhulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, da sauran ayoyi masu yawa. Na
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah shine wanda yake aiko da iska, fatuthiru sahaban, wato sai iskan nan ya tada gizagizai, fayabsutuhu fis sama, sai Allah ya shinhuda gizagizan nan a cikin sama, kaifa yasha'u, yanda ya ga dama, wa yaj'aluhu kisafan, kuma Allah ya sanya shi ya zama ɓangare ɓangare, fatara alwadaqa yakhruju min khilali, sai ga ruwa yana hutawa daga tsakiyar shi. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadi, idan Allah ta'ala ya samar da shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayin shi, idza hum yastabshirun, ga su suna farin ciki suna bushara. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, kuma haƙiƙa sun kasance gabanin a saukar da shi a gare su, min qablihi, gabanin shi, lamublisina, haƙiƙa su suna masu yanke tsammani. Fanzur ila athari rahmatillah, ikallo zuwa ga wato tasirancen rahamar Allah, kaifa yuhyil arda ba'da mautiha, yanda yake rayar da ƙasa bayan mutuwanta. Inna zalika la muhyil mauta, lalle wannan haƙiƙa mai rayar da matattu ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah ta'ala ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah ta'ala shine wanda yake aikowa da iska, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Baqara, ya ce wato haka sai ya turo da iska ya caccanza shi yanda ya ga dama. Kenan Allah shi yake turowa da iska, wani lokaci ya turo shi daga ɓangaren gabas ko ɓangaren yamma ko ɓangaren kudu ko ɓangaren arewa, kamar yadda ya gabata. Wani lokaci ya zo ya koro girgije, wani lokaci ya shiga gaban girgije, wani lokaci ya gyara tsarin gizagizai ya seta su gaba ɗaya. To wannan Allah shine yake yin haka. Yursilur riyaha, idan ya turo iskan nan, fatuthiru sahaban, sai iskan nan wato ya tada girgije. Kenan Allah ta'ala yana faɗin ainihin yanda Allah ta'ala yake halittar girgije. Kenan iska yake turawa, iskan in yadda ki ruwan teku sai ya tada wato girgije. Fa yabsutuhu fis samai, sai Allah ya shinhuda wannan girgijen a cikin sama, kaifa yasha'u, yanda ya ga dama, ya ƙara shi ko ya rage shi ko ya hau da wani kan wani, yanda Allah ta'ala ya ga dama. Wa yaj'aluhu kisafan, Allah ya sanya shi ya zama wato yankuna yankuna, gizagizan zai za su zama kenan yanki yanki, kashi kashi. Fataral wadaqa yakhruju min khilali, sai ga ruwa yana fitowa daga tsakiyar shi, daga tsakiyar gizagizai. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadi, idan Allah ya zubar da ruwan nan ga wanda ya ga dama daga cikin bayin shi, idza hum yastabshirun, sai ka same su suna ta farin ciki suna bushara. Wa in kanu, kuma haƙiƙa sun kasance, min qabli an yunazzala alaihim, gabanin a saukar masu da wannan ruwa, min qablihi la mublisin, ma'ana gabanin shi suna masu yanke tsammani, suna ganin a shi nan kawai an samu matsala, babu ruwa wannan shekara sai a hankali. To lokacin da suke cikin yanke tsammani kawai sai ruwan ya zo. Dama wato lokacin da mutum ya yanke tsammani game da samun abu, in ya zo mai, to ya zama abun farin ciki, saboda surprise ne zai zo mai, ba tsammani ba tammaha. To lokacin sai Allah ta'ala ya ce sai su yi farin ciki da zuwan ruwan nan, bayan sun yanke tsammani ruwa ba zai samu ba, sai Allah ta'ala ya samar da shi. Sai Allah ya ce fanzur ila athari rahmatillah, kai kallo zuwa ga wato tasirance tasirancen rahamar Allah. Athari rahmatullah ma'ana atharil matar kenan, tasirin wannan ruwan wanda Allah ta'ala wato ya sabkar, wanda shine Allah ya kira da rahamar shi. Ka dibi tasirin shi, kaifa yuhyil arda, yanda yake rayar da ƙasa, ba'da mautiha, bayan mutuwanta, bayan da ƙasa ta mutu, kamar yanda ya faɗi a cikin suratul Hajji: wa taral arda hamidatan fa idza anzalna 'alayha alma ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Allah ta'ala ce za ka ƙasa tana busassa ƙyanƙyashasha, amma idan muka sabkan mata da ruwa, ihtazzat, sai ta zabura, warabat, sai ta ƙaru, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta fitar da kowane irin nau'i na ɗan icce wanda yake mai ƙayatarwa, mai kyan gani. To sai Allah ta'ala ya ce wato zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. To haka nan ma Allah ya faɗi, ya ce ai wanda yake yin haka, wanda yake raya ƙasa bayan mutuwanta da fitar da tsirrai daban-daban, inna zalika la muhyil mauta, lalle wannan mai rayar da matattu ne. Wannan aya Allah ya sha ambata irin ta, kuma mun sha wuce kwatankwacinta, wanda Allah yake buga hujja akan cewa shi mai iko ne akan ya tado matattu, amma sai yana kafa hujja da raya ƙasa da yake yi bayan mutuwanta.
Kamar da Allah ta'ala ce huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati a suratul Araf, hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Sai Allah ya ce kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Kamar yanda muke sabkar da ruwan nan, Allah ya raya ƙasa bayan mutuwanta, to kamar haka ne za mu fitar da matattu daga cikin kaburburansu su rayu. Kamar yadda Allah ta'ala wato ya faɗi a cikin suratu Fussilat, ya faɗi cewa wato innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, lalle wanda ya raya ƙasan nan tabbas mai rayar da matattu ne. To Allah yana kafa hujja da raya ƙasa da yake akan cewa shi mai iko ne akan ya rayar da matattu. Wannan kuma ɗaya daga cikin dalilai huɗu wanda Alƙur'ani ya yawaita maimaitawa akan manya-manyan dalilai akan tayar da matattu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komi, abinda Allah ya yi da ma abinda bai yi ba duka yana da iko akan shi. Na'am.
ولئن أرسلنا ريحا فرآه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wala in arsalna rihan, kuma haƙiƙa idan muka aiko da iska na azaba, far'auhu musfarran, suka ganshi yayi masara masara, la zallu min ba'dihi yakfurun, za su doge bayan shi suna ta kafirci. Fa innaka la tusmi'ul mauta, lalle ne kai baka jiyar da matattu, wala tusmi'us summa du'a, kuma baka jiyar da kurame kira, idza wallaw mudbirin, idan suka juya suna masu bada baya. Wama anta bihadil umi an dalalatihim, kuma kai ba mai shiryar da makahi bane akan batansu. In tusmi'u, ba kowa kake jiyarwa ba, illa man yu'minu bi ayatina, sai dai wanda suke yin imani da ayoyin mu, fahum muslimun, to wannan sune musulmai masu miƙa wuya ga Allah. Allah ta'ala ya ce wala in arsalna rihan, kuma haƙiƙa idan muka aiko da iska na azaba, domin rihan idan ya zo a wa irin aka nakkara shi haka, to kai tsaye ana nihin iska ne na azaba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ga iska ya taso yake gurhwanawa da gwiwoyin shi ce ya Allah, Allahumma ja'alha riyah wa la taj'alha rihan, ya Allah ka sanya shi zamo iska na rahama, kar ka sanya shi zamo iska na azaba. Kenan da an ce rihan to kai tsaye iskan azaba ne ake ni. Shi yasa Allah ta'ala ya ce rihun fiha azabun alim. Lokacin da adawa suka ga wato gari ya canza daga gabacin garin suka ce kan hada aridun mumtirna, suka ce wannan haba an saba hadari ne kawai zai zo ya mamu ruwa. Sai Allah ta'ala ya ce masa a bal huwa masta'jaltum bi rihun fiha azabun alim. To Allah ta'ala ya ce idan muka aiko da iska fara'auhu musfarran, to nan fara'auhu malamai sun yi maganganu akan cewa wannan damirin bisa kan me yake koma. Wasu ka ce fara'auhu damirin yana koma akan iska, ma'ana fara'auhu. To sai suka ce a in iska ne ai kamata a ce fara'auha saboda ta'anisi ake. Sai su kuma masana larabci suka ce a ana ta'anisi ana tazkiri, idan dai mu'annas ba haƙiƙi bane to ana iya bashi lamiri na namiji ko a bashi lamiri na mace. Don haka wannan fara'auhu kai tsaye da shi iskan ake. Kenan wala in arsalna rihan fara'auhu, domin saboda arrihu mu'annas ne amma ba haƙiƙi ba. Malaman larabci suna cewa mu'annas haƙiƙi shine duk abin da yake da farji in mu'annas ne shine na haƙiƙi, wanda kuma ba da farji to wannan mu'annas ne ba haƙiƙi ba. Saboda haka rihu kaga mu'annas ne ba haƙiƙi ba kenan. Don haka ala kulli hal sun ce damirin yana koma akan rihan. Wala in arsalna rihan fara'auhu, kenan idan Allah ta'ala ya ce idan muka aiko da iska sai suka gane shi, shi iskan musufarran, suka gan shi yayi fatsa fatsa yayi masara masara, la zallu min ba'dihi yakfurun, to za su doge bayan shi suna masu kafirce ma Allah. Wasu malamai suka ce fara'auhu shine sai suka ga tsirran da Allah ta'ala ya fitar masu. Wala in arsalna rihan, idan muka aiko da iska na azaba wanda yake zuwa ya sanya wato ƴaƴan itacen da suka fito suka yi wato canwa, Allah ya sanya su koma su yi masara su bushe, to za su doge bayan wannan iskan suna masu kafirce ma Allah. Bayan da sun gode ma Allah suna farin ciki, to za su ci gaba da kafirci.
Fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a. Allah ta'ala sai yake faɗa wa manzon shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa waɗannan kafiran ba za ka iya shiryar da su ba, domin kwatankwacin su kamar kwatankwacin matattu ne. Shi kuma matacce kaga ba za ka iya jiyar da shi ba magana. Fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Lalle kai ba za ka iya jiyar da matattu ba, wala tusmi'u summa du'a, kuma ba za ka iya jiyar da kurame kira ba, idza wallaw mudbirin, idan suka juya baya. Kenan Allah ya faɗa wa manzon shi cewa waɗancan kwatankwacin su kamar kwatankwacin kurame ne, misalin su kamar misalin matattu ne. To wannan kuma Alkur'ani ya sha sifanta kafiri da matacce, kamar yadda ya ce awa man kana mayyitan awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Haka ma Allah ya sifanta su da kurame, kamar yadda Allah ta'ala ya ce mathalul fariqaini kal a'ma wal basiri was sami'i, kal a'ma wal asammi wal basiri was sami' hal yastawiyani mathala, da sauran ayoyi na Alqur'ani wanda yake sifanta kafirai da cewa matattu ne su, sannan kuma kurame ne su, saboda ga kunnuwa amma ba su masa amfanin komi, irin na kurame ne waɗanda ba su jin kira. Wa ma anta bihadil umi an dalalatihim, kuma kai ba za ka iya shiryar da makahi ba akan batansu. In makaho ya bace ba ka iya nuna mai hanya, kayya ka nuna mai yana makaho. To shine Allah yake faɗa mai cewa waɗannan kafiran makahi ne, Allah ya riga makamtar da idansu, idansu sai dai ya ga abinci su ci iri yadda idan rago ke ganin ciyawa ya ci, amma ba za su taɓa ganin shiriya ba su bi. Don haka wa ma anta bihadil umi an dalalatihim afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Don haka Allah ya sifanta kafirai da cewa makahin. In tusmi'u, ba kowa kake jiyarwa ba, illa man yu'minu bi ayatina, sai dai waɗanda suke imani da ayoyin mu, fahum muslimun. To waɗannan su ne musulmi masu sauƙin sha'ani, masu miƙa wuya ga Allah. Na'am.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Allah ta'ala ya ce Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halice ku, min da'afin, daga rauni, thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwatan, sannan ya sanya ƙarhi bayan rauni, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan, sannan Allah ya sanya muku rauni bayan ƙarhi, wa shaiba, da kuma hurhura. Ya khluqu ma yasha, wa Allah ta'ala yana halittar abin da ya ga dama, wa huwa al-alimul qadir, kuma shine masani wanda yake mai kaddara. Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tashi, yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a, masu laifi za su dora rantsuwa cewa ba su zauna ba a cikin kaburburran su ghaira sa'a, banda lokaci dan kaɗan. Kazalika kanu yufakun, kamar haka ne suka kasance ana karkatar da su daga daidai. Allah ta'ala ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin, Allah shine wanda ya halice ku daga rauni. To wannan raunin kuma shine ruwa, kamar yadda Allah ta'ala sha ambata cewa ya halice ku ne min nutfatin idza tumna. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr, shin wani lokaci daga cikin zamani ya zo ma dan adam, lam yakun shay'an madhkura, wanda bai kasance komai ba abin ambato. Inna khalaqnal insana min nutfatin, lalle mu mun halicci dan adam ne daga ruwa na maniyi, amshajin nabtali, amshajin kenan wanda yake da gaurai, wanda ake gauraya da namiji da namace, nabtali muna jarraba shi, waj'alnahu sami'an basira, muka sanya shi zama mai ji mai gani. Allah ta'ala ya ce qutilal insanu, an tsine ma dan adam kafiri, ma akfarahu, mi ya kai kafircin shi, ma na cikin halittu babu abin da ya kai kafircin shi. Sai Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqahu, da menene Allah ya halice shi har yake ma Allah ɗagawa da kafirci da girman kai da jayayya? A ce ga abin da Allah ya ce yana da tacewa, yana da ja, yana da tambaya, kuma tambaya irin ta jayayya. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, Allah ya ce daga ɗigon ruwa fa ne Allah ya halice shi, faqaddarahu, Allah ya kaddara shi. Thumma sabila yassarahu, sannan Allah ya hore mashi hanya ta hutawa.
Thumma sabila yassara thumma amatahu, sannan Allah ya kashe shi, fa aqbarahu, a mai kabari. Don haka Allah ta'ala ya sha ambatan abin da ya halicci ɗan adam da shi. To wannan abin da yake ambatawa ƙarara a cikin sauran ayoyi, to shine wato nutufa, shine ruwa. To kuma ruwan nan shine rauni, min nutfatin. Allahu allazi khalaqakum min da'afin, Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, ma'ana daga ruwa wanda in ya taba mutum ma sai ya wanke. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwatan, sannan Allah ya sanya bayan wannan raunin Allah ya sanya ƙarhi. Mutum tun lokacin da yake ruwa har zuwa lokacin da za a kammala halittar shi ya zama mutum, duka cikin rauni ne. Har zuwa lokacin da zai fito daga cikin cikin mahaihiyar shi, duka yana cikin rauni. To bayan hutowan shi yana rayuwa, Allah yana kulawa da shi, ana cikin raunin shi har ya kai yayi ƙarhi, sannu sannu har ya kai ya zama saurayi mai ƙarhi. Haka gama yana ɗaga ƙarhi, yana ɗaga abin da ba a sa shi ya ɗaga ba. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa kenan, sannan Allah ya dora sai ya sanya maku ƙarhi bayan wannan raunin. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin, sannan kuma bayan wannan ƙarhin na samartaka da ƙurciya, kuma sannu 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 kuma sai a koma baya. Kuma sai zamana wannan ƙarhin yana ragewa, yana ragewa, yana ragewa, kamar yadda Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi afala ta'qilun. Duk wanda muka mai doguwar rayuwa to muna wato nakasa shi a cikin halittar shi. Allah ya ce mutane ba su da hankali, ba su hankalta ne su gani. To haka Allah ya halicci mutum cikin rauni, daga rauni zai je zuwa lokacin ƙarhi. To wannan lokacin na biyu shine kuwatan, wanda lokacin ƙarhi, to wannan shine mahi alkhairi, mahi albarkan lokacin mutum, kuma shine lokacin da aka hisan mutum ya ci amfanin shi, ya ci more shi inda ya dace. Duk wanda ya yarda wannan lokacin ya kauce mashi wajen ragaita ko wajen shiririta, to shi kenan kawai shi an gama da shi. In ma ya ga an yi mutuwa unguwarsu ana magawa kabara, ya kamata shi ma zo ya kwanta a mai guda huɗu, kamar yadda Imamu Shafi'i ya ce wa man fata hutta alima waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Imamu Shafi'i ya ce duk wanda karatu ya kubce mai lokacin yarintar shi, lokacin samartaka shi, ya ce fakabbir alaihi, to kamar kabbara huɗu, arba'an, kabbara huɗu, ya ce li wafatihi, saboda wannan yayi wafati kawai, yayi wafati wannan. To Allah ta'ala ya sanya wannan ƙarhin bayan wannan raunin da aka fito daga cikin shi. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan, sannan kuma bayan wannan ƙarhi sai Allah ta'ala ya sanya wa mutum rauni. Sai ga mutum da kanshi ya fara dukawa, ba a ma fara gina kabarin ba, amma duka shiga zai. Kuma in ya fara wannan dukawa, wallahi bai tasawa sai ya shige shi. To kaga zai zama yayi rauni, kamar yadda wasu ayoyi suka faɗi, likai la ya alama min ba'da ilmin shay'a, har ya kai bayan da yana da masaniya akan wasu ababe, yanzu abubuwan sun juye, bai da masaniya akan wasu ababa. To haka Allah ta'ala ya faɗi ayoyi daban-daban. Kenan wannan raunin min da'afin Allah ya faɗe shi shine cewa min nutfatin, daga ɗigon ruwa ne. Wannan kuma thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwatan, wannan Allah ya ambata shi a ayoyi daban-daban, shine ƙarhi na samartaka wanda Allah ta'ala yake sanya wa mutum. Sannan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan, shi ma wannan raunin Allah ya ambata shi. Thumma yuraddu ila, wa minhum man yuraddu ko wa minkum ne, wa minkum man yuraddu ila arzalil umr likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. To arzalil umr wannan kuma ba kowa ba ne ake ma haka. Allah ta'ala ya ce daga cikin ku akwai wanda bayan ma ya tsufa ya yi rauni, to sai Allah ya maida shi zuwa ga mahi kaskancin rayuwa. To in mutum ya koma zuwa ga arzalil umr, to shikenan abubuwa za su dame mashi. Irin shi ne sai ga hajjikokin shi suna dangwara shi, suna wasa da shi, yana maganganu ko kuma ababe irin na yara, to da sauransu. Sai ka zama da ƙarshe lokacin sanyi ya ce zahi ake, lokacin zahi ya ce sanyi ake. In akwai waɗanda suke kula da shi, to su ne Allah ya masu wasiya lokacin ana buƙatar sai an yi haƙuri da shi. Dan da shi ma ya haƙuri da ku, ya tare nan ku yare ne da yawa daga ciki, to dole ne, ba wai in ka ga dama ba ne. In wato babanka ya kai irin wannan matakin na tsufa, haƙuri da shi dole ne, umarni ne Allah ta'ala ya yi. A cikin suratul Isra Allah ta'ala ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana, sai ce imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma, guda daga cikin su ko duka su biyun suka kai lokacin tsuha a wajenka, to fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, Kar ka faɗa masu ko da ƴar ƙaramar kalma ce ta nuna gajan dangana ko kasa haƙuri da su, Allah ya ce kar ka yi masu haka. Wala tanharhuma, kuma kar ka saki ka tsawace su. Kama baban ka tsawa saboda ya tsufa ya rude, in ana zahi cewa yake shi sanyi yake ji, in ana sanyi kowa na sa kaya shi cewa yake zahi yake ji, a bar shi ya fito waje. In aka sanya gishiri cikin abinci ya ce ba gishiri a ƙara, in kuma ba duk abubuwa dai su ji su jirkice mai, to wannan lokaci ne na haƙuri. Lokaci ne kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wato raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu. Qila man ya rasulullah? Qala man adraka abawaihi inda al-kibar ahaduhuma aw kilahuma wa lam yudkhilahu al-janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ya kaskanta, sannan ya kaskanta, sannan ya kaskanta, domin da an ce hanci ya tarmuzo ƙasa to ƙarsan kaskanci kenan. Sai aka ce wane ne wannan ya kaskanta ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce shine wanda ya tarda wato iyayen shi lokacin tsuhonsu, ko dai su biyun ko kuma guda daga cikinsu, kuma bai ki masu kyautata ba wadda za ta kai shi aljanna. To wannan mutum ya kaskanta, hancin shi ya turmuzo ƙasa. Don haka Allah ta'ala ya faɗi matakai na ɗan adam ne tun daga farko zuwa tsakiya zuwa kuma ƙarshe. Da'afan wa shaiba, sai Allah ya kawo wato rauni a ƙarshe da kuma hurhura, ta kuma hurhura dama gargaɗi ne take mutum. Ya khluqu ma yasha'u, Allah ta'ala yana halittar abin da ya ga dama. Da haka shi yake da tsari, shi yake da halitta, kamar yadda ya faɗi a cikin suratu Shura. Allah ta'ala ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u, lillahi mulku samawati ne ko yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ya zancen halitta, to sai ce shi mai ilimi ne kuma shi ne mai kaddarawa. Kenan can da Allah ya kasa ya ce shi yake ba wanda ya ga dama ‘ya'ya mata, ya ba wanda ya ga dama ‘ya'ya maza, ya cakuɗa ma wanda ya ga dama maza da mata, wani kuma ya sanya shi ba ya haihuwa. Sai Allah ta'ala ya ce shi masani ne, ya san halittun shi, ya san kowa, sannan kuma shi mai kaddarawa ne, shi ke kaddara dukkanin ababe. Allah ta'ala ya ce a nan ma wa huwal alimu, kuma Allah shine masani, alqadir, wanda yake kaddara ababe. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Allah ta'ala ya ce kuma ranar da alkiyama za ta tashi, ranar da alkiyama za ta tsaya, wato mujrimai kafirai wanda suka je ma Allah suna kafirai za su dora kulma kulmar rantsuwa. Yuqsimul mujrimuna, za su dora rantsuwa da Allah, ma labisu ghayra sa'a, su billahi alladhi ba su zauna duniya ba, ko ba su zauna cikin kabari ba, kawai dan lokaci kaɗan ne. Sa'a ba sa'a wannan ba na nihin awa ba irin ta yanzu, a sa'a ɗan lokaci ɗan kaɗan haka za su ɗora ganin zaman da suka yi. Kazalika kanu yufakun, Allah ta'ala ce kamar haka ne suka kasance ana karkatar da su, ma'ana kamar yanda a alkiyama suka karkace ma abin da shine daidai, to kamar haka suka kasance a duniya ana karkatar da su game da gaskiya, ana karkatar da su game da abin da shine daidai. Kazalika kanu yufakun. Na'am.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
A karatu na gaba insha Allah sai mu tashi akan waɗannan ayoyi idan Allah ya sa muna cikin masu rai. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su, nuna mun so mu gyara. Na.
Na kina ku tambayoyi. Mai tambaya na farko na cewa malam, me yasa jeudi da vendredi ba a karatu cikin su?
Wannan tambaya an yi ta a baya, na kawo kuma cewa akwai kisa ta Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu cewa sanadiyyar ya kawo ziyara ne ya sa aka sabke ma 'yan makaranta karatu a wannan lokacin. Na.
Tambaya ta gaba ce malam, menene falalar mai zuwa wurin wa'azi?
Falalan mai zuwa wajen wa'azi yana tattare da alheri mai yawa, kuma yana cikin wanda za a kai mala'ikun da suke yawo. Akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu ya ce Allah yana da mala'iku masu yawo bisa ban ƙasa, suna neman wajajen zikiri, wajajen da ake ambaton Allah, ake wato ake tunatar da mutane. To in suka samu, in guda cikin su ya samu ɗaya daga cikin wannan wajajen, zai ce ma sauran mala'iku: halummu ila hajatikum, ku zo zuwa ga bukatan ku, zo ga abin da kuke buƙata. Idan suka zo, za su kewaye wa'annan mutanen. Bayan sun kewaye su, za su tsaya tare da su har sai sun ƙare. Idan suka ƙare, za su hau su je wajen Allah su ce: ya Allah. Allah ya fi su sanin abin da ya faru, amma za su kai labari kamar yadda Allah ya sanya su. Ya Allah, mun je mun tar da bayinka suna ambatanka, suna kaza, suna kaza. Allah ta'ala ya bayan ya saurari mala'ikun sun yi bayani, Allah ya tabbatar mala'ikun cewa ya ma wa'annan mutanen gafara gaba ɗaya. Kaga kenan yana zama sanadiyar samun gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Har ma a wata riwaya manzon Allah ya ambata cewa in Allah ya ce: ku zama shaida ya ku mala'iku, wa'annan mutanen gaba ɗaya na gafarta musu. Sai wani mala'ika ya ce: akwai wane cikinsu, amma shi ban da shi, ya je wucewa ne, ya ce bari ya ɗan tsaya shi ma ya saurara. Sai Allah ya ce: walahu qad gafartu, hadda shi shi ma na gafarta mashi. Ula'ika qaumun la yashqa bihim jalisuhum, wannan mutane ne wanda duk wanda ya zauna tare da su ba ya tabewa. Na'am.
Na'am, mai tambaya ta gaba ce, malam, idan mutum yana sallah sai ya samu ƙari da rage, shin ƙabli za ya ko ba'adi za ya?
Qabli za yayi a madadin ba'adi, shikenan.
Na'am. Sai tambaya ta gaba ce, malam, shin idan mutum zai yi arwalla, yana iya yi wanki da guda guda, bi ma'ana kenan zai arwalla ya wanki guda guda?
Eh, yana iya yi, ana yin haka nan wurin akwai Saboda ƙarancin ruwa.
Ƙarancin ruwa ce kuma. Mutum na iya haka ne.
Eh, to in ƙarancin ruwa ba shi ke sa a yi arwalla guda guda.
Na'am.
Kenan arwalla guda guda, manzo Allah sallallahu ya yi arwalla ya wanke gaban shi guda guda, kuma dukkanin malaman fikihu suna cewa wankewa ta farko ita ce wajibi, sauran ba wajibi ba ne, sauran matsayin sunnoni suke ko. Don haka kenan wannan na farkon shine dole. In ka wanke gabanka na arwalla, wanki na farko, ka tabbatar da ko ina ya samu, to yanzu wanki na biyu ba dole ba ne. Amma in a wanki na farko baka iya game wurin ba gaba ɗaya ko ina ya samu, to yanzu dole ne sai ka ƙara wani. Amma matuƙar dai wankewa na farko, Imam al-Bukhari a cikin Sahihul Bukhari ya kawo babi, ya ce babul wudu'i marratan marratan, babi na alwala sau ɗaya ɗaya ɗaya. Ƙasan babin sai ya karanto hadisi na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala ya wanke gaban shi sau guda guda. Gaban wannan babin sai ya ce babul wudu'i marratayn marratayn, babi na alwala sau biyu biyu. Sai ya kawo hadisi wanda ya tabbatar cewa manzon Allah ya yi alwala kuma ya wanke gaban shi sau biyu biyu. Ƙasan shi sai ya kawo babi na yin alwala da wanke gaban alwala sau uku uku. Don haka ana wankewa sau ɗaya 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 ko sau biyu biyu ko sau uku uku, kuma ana yi a fara da uku uku a ƙare da biyu biyu, kamar yadda wannan shi hadisin har cikin Umdatul Ahkam ko tun babi na farko ma akwai hadisin da aka kawo wanda yake nuna haka, yana a fara arwalla da uku uku kuma a ida da biyu biyu. Na'am, a taƙaice dai ana yi kenan.
Na'am. Sai tambaya ta gaba ce, malam, sallar nafila ita ma ana mata addu'a buɗe sallah?
Ita ma ana mata addu'a buɗe sallah, akan ta ma ne addu'a buɗe sallah ta zo ainihin ta sallar nafila.
Na'am, sai tambaya ta gaba ce, malam, idan mutum yana sallah bayan liman, idan wurin da ake bayyana karatu ne, za ka yi shiru ko za ka saurari liman ne? Ya ce to idan sauti baya kai ma, shin za ka iya karatu ko kuma shiru mutum zai?
Wurin da ake bayyana karatu mutum shiru yake saurare karatun liman, kamar yadda akwai maganganun malamai akan wannan mas'alai da yawa, amma dai wato magana wadda take kusa ga inganci, Allahu alam, shine cewa lokacin da liman yake bayyana karatu to mutum ya yi shiru ya saurara, domin Allah ya ce fa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kuma manzo Allah sallallahu ya yi faɗa lokacin da ya ji yana karatu, wasu suna karatu a bayan shi, ya ce me yasa ake jayayya da ni wajen karatun alqur'ani? Kenan don haka duka dalilai sun nuna cewa in liman yana karatu wanda ake bayyanawa to saurarawa ne ya kamata mutum ya yi. Wannan shine. In kuma mutum yana nesa ga inda ba ya jin karatu, to babu dai dalili na cewa shi ma ya ɗaga sautin shi ya yi karatu a bayyane, kawai zai saurara. Sai dai wasu malamai suna da fahimtar cewa ko.
Ko ma inda ake bayyanawa ne, mutum sai ya yi dubara, sai ya nemi yanda ya karanta Fatiha, domin su suna ganin a fatawa wasu malamai inda mutum bai karanta Fatiha ba to bai da sallah, ko shi ne liman ko shi ne mamu. Don haka su a ra'ayinsu dole ne karanta Fatiha ko da inda liman ke bayyanawa, amma kuma ba su yarda ba ka bayyana karatu tare da liman, ba ka bayyanawa sai dai ka san yanda ka yi. Aka ce to ya ne yanda za ka yi? Suka ce za ka zaɓi wajajen da liman yake ɗan yin shiru ne ka yi maza ka karanta ta. To kaga dai wannan ciki a cikin fata wannan akwai azabtarwa ƙwarai, domin a ina ne liman yake yin shiru cikin sallah, shirin da zai sa ka iya karanta Fatiha? To amma sun nuna kuma wannan fatawai fa fatawa ce ta manyan malamai. Abin mamaki har Ibn Baz da wannan fatawai ya dora badawa. Ibn Baz ya dora ba da wannan fatawai cewa lalle dole ne mutum sai ya karanta Fatiha. Yace kawai karanta ta shine mahihici kuma shine yahi, domin dalilai sun nuna cewa babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, kuma sun shahi kowa da kowa. Dan haka kawai mahita shine mutum ya karanta ta a lokacin da liman yake karantawa a bayyane, shi sai ya samu ya karanta ta a sirrance, ko da dai wata hanya ce ya bi. To amma akwai malaman da kamar mazhabar Maliki, Imam Maliki shi fatawan shi shine in liman yana bayyana karatu to na shi kenan babu karatu ga mamu. Shi ma ya buga hujja da wannan aya cewa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Dan haka sauran wajaje inda liman yake sirrantawa dole ne mutum shi ma ya karanta Fatiha a sirrance, amma inda yake bayyanawa ya ce to shikenan qira'atul Imamu lahu qira'a.
Na'am, tambaya ta gaba ce malam, wai akwai wata rawa da ya halitta mata su yi tsakaninsu don wata murna?
Rawa wanda ya halitta mata su yi tsakaninsu don wata murna. To akwai wato hadisi wanda ya ba da damar cewa lokacin da ake sabga ta aure mata za su iya buga me ake ce mashi dan duddufi, za su iya bugawa haka su ɗan yi abin da yake kama da kiɗi haka, kuma suna 'yan waƙe-waƙensu ya su wasu. To kaga wannan kenan hadisi ne ƙarar tabbatacce don ya cewa hakan ya halatta a wajen ɗaurin aure, kuma mata za su yi junansu mata tsakankaninsu. Na'am.
Shin rawa ke tambaya ko?
To rawa wannan sai an ƙara bincikawa a shi.
Na, shin tambaya ta gaba ce malam, ya halatta a shiga makewaya da salula wadda ke da Alƙur'ani a cikinta ko da kasha take?
Ya halatta a shiga makewaya da salula wadda take da alƙur'ani a cikinta ko da ba kashe take ba. Kenan ko kashe take ko ba kashe take ba, babu matsala ana shiga da salula, saboda kaga alaran ma nan shi ma akwai ƙur'ani cikin kanshi kuma yana shiga makewaya ko? Yana shiga makewaya. Amma dai ba in ya shiga makewaya ba ya karanta shi ko? To ita ma salula kawai abin da ake so kar ka bari ta karanta shi cikin makewaya. Amma dan dai yana cikin kwakwalwar salula ka shiga makewaya babu matsala. Matsala shine ka shiga ka bari da karanta. Kai ka shiga kawai ka kunna Qur'ani ka ce kai ba za ka yi zaman banza ba, bari ka ɗora sauraron Qur'ani. A'a, nan wurin babu damar ka saurari Qur'ani. Sannan kuma in ka san abin da ka sanya na a wasu suna sa Qur'anin ma shine senorin su ko da an kira shi zai yi ƙara, to ba a sanya Qur'ani. Wannan wulakantar da Qur'ani ne in ka maida shi kawai tuna ma zai yi kawai an kira ka shine kawai aikin da zai maka. Qur'ani ya yi wannan matsayin, naka ba a sanya shi matsayin shine abin da ake kira da shi da an kira Qur'ani ne. A ka dai sa waƙa in waƙa za ka sa ko ka sa wani abu can daban, amma ba a sa Qur'ani nan wurin.
Na'am, tambaya ta gaba ce malam, shin wai mutum zai iya gaya wa budurwa yana son ta kafin ya ga iyayenta ko ya nemi izinin ganin iyayenta a wajenta?
Eh, babu matsala idan mutum ya faɗa mata cewa yana son ta, sannan daga baya sai ya je ya nemi izini wajen iyayenta. Na'am.
Na'am, tambaya ta ƙarshe yake cewa shin wai ya halatta mutum ya dinga kiran budurwar shi da salula?
To, budurwar shi ba a san kowace irin budurwa ba ce ba, saboda budurwoyin kala-kala ne. Kuma akwai wanda zai cewa wagga budurwar shi ce, amma yana nihin kawai dai budurwar ce ta hira ko yana zuwa wajen ta suna hira, amma dirar da rabon ayyasa aka ce mai wani ka huto, to in ya zo ya duke kan shi wurin ana mai bayani, ai kai ne mai zuwa wajen wancan, yana eh ni ne. A ce to yanzu so muke a aurar da ita, saboda haka in kana shirye ka fito.
Ya ce to insha Allah, insha Allah. In ya samu ya bar wurin, to ba a ƙara ganin shi ila mul qiyamati. Ita ba za ta ƙara ganin shi ba, su wannan iyayen ba su ƙara ganin shi. To kaga in irin wannan ne, bai halatta bai dora kiranta ta salula. Da irin wannan saurayin wanda shi kawai budurwai ne gare shi 13, in ya ga dama ya je wajen waga hira ce, duk inda ma ya je hira ce kawai yake zuwa. To wannan mashiririci ne, kuma abin da yake akan sabon Allah yake yi, ba akan doka ba ta musulunci. In musulmi ne, ya kamata ya tuba, ya bi dokar Allah, ya bar yin haka nan wurin, saboda yanda kama ɗayan wasu dole ne sai an maɗaya ka haka nan wurin. Sannan in kuma yana nihin wanda ya je ya yi magana da iyayenta akan neman aurenta, iyayen suka wato lamunce mai suka yarda, to wannan shi wanda ya nemi aure ake ce mashi. Da haka shi in ya kira salulan shi, in ya kira budurwar shi ta salula ko, wannan kaga wanda ya nemi aurenta ne. In ya kira ta ta salula, hatsarin yana da sauƙi akan wancan na farko. Haka ya iya kiranta, sai dai shi ma kar ya kira ta kullum. Fatawa Albani shi kuma, Allah yi mai rahama, cewa ya haramun ne kiranta ta salula ko. Nasiruddin Al-Albani, Allah yi mai rahama, cewa ya haramun ne ya dora kiranta ta waya yana hira da ita. To a taƙaice dai dama a musulunci, wato hira da wata wadda ba muharramarka ba, ka ɗora jin daɗin maganganunta, wannan kuskure ne ko mai ahadari ya ce wata lazzaza bi kalamiha, da jin daɗin magananta. Kaga duk abubuwan da ya zano na aika ba'ira, manya-manyan zunubai ne ya zano. To ciki sai ya zano kallon mace manisanciya da kuma jin daɗin magananta. Amma idan mutum neman aure ne yayi, kuma tabbas ya gadangadan yake tsaye akan yayi auren, wannan ba zai zama matsala ba insha Allah, saboda shari'a ta yarda ya tattauna da wadda yake neman aurenta. Shari'a ta yarda har ma ya je ya gane ta, ya gane ta ko gani irin wanda muharramanta suke yi mata. Kenan shari'a duka ta yarda da wannan. Don haka in dai yana da manuhan aure, akwai sauƙi akan haka. In kuma ba manuhan aure ba ne gare shi, to akwai hatsari ƙwarai. Kuma duk kiran da ya mata yana jin daɗi, to cikin zunubi ne yake. Kuma wannan aikin da yake aikata kaba'ira ne, babban zunubi ne wanda yana iya kai mutum wuta. Allah mu tsari da hakan. To Allah ta'ala ya biya man bukatocin mu na alheri baki ɗaya. Akwai ƴan uwa da dama wanda suke bara addu'a, da haka muna roƙon Allah ta'ala da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala ya karɓa mana gaba ɗaya, biya man bukatocin mu na alkhairi. Muna roƙon Allah ƴaƴan musulmi da suka yi jarrabawa, wanda suka ci, Allah ta'ala ya sa cin jarrabawan ya zame masu alkhairi duniya da lahira. Wa'inda kuma ba su ci ba, Allah sa rashin cin shine zai zame masa alheri duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya ƙara kwararo alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu da albarkoki. Duk abin da zai zame matsala, Allah ta'ala ya kauda mu shi, ya janye mu shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mu 'yan kasuwan mu kasuwanci mai albarka. Allah ta'ala ya ƙara wato inganta kasuwanci a cikin wannan gari na Maradi. Waɗanda suke wahalar da 'yan kasuwa, Allah ta'ala ka shiryar da su in masu shiryewa ne, in ba masu shiryewa ba ne, Allah ta'ala ka mamu maganin su da abin da ya dace. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, dukkanin wanda yake nan yana tsayuwa wajen zaluntar mutane da fafutuka wajen sanya mutane cikin kunci, Allah ka sanya shi cikin kunci. Duk wanda yake kama mutane wahala, Allah ta'ala ka kawo mai wahala cikin lamurran shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, duk wanda yake jagorancin wani abu na wannan al'umma amma yake kuntata mata, Allah ka kuntata mashi shi ma. Duk wanda yake jagorancin wani abu na wannan al'umma yake tausaya mata, Allah ka tausaya mashi shi ma. Yake sauƙaƙa mata, Allah ka sauƙaƙa mashi. Yake musguna mata, Allah ka musguna mashi. Yake wulaƙantar da ita, Allah ka wulaƙantar da shi. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki, dukkanin wanda yake da burin kawo ci gaba da alkhairi ga al'umma, Allah ka bashi ci gaba, ka katar alheri tattare da shi. Allah ta'ala ka yahe mai kurakuran shi, ka ƙara mai ɗaukaka da daraja duniya da lahira. Duk wanda kuma yake da manufa saɓanin haka, to Allah mun damƙa shi ga hannunka, kai mai hukuncin da ya dace da shi. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ka sa wannan damuna ta zamo damuna wadda take cike da alkhairi da abincin dabbobi da mutane. Ya Allah, ka raba mu da kunci da talauci da tsiya da tsiwa da zama a tsumma da matsala. Ya Allah, duk inda bala'i da kata'i yake, Allah ta'ala ka sa mai bantahin hannun makaho da shi. Muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ya Allah ta'ala, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, gafarta mu zunubanmu, ka sada mu da rahamarka a duniya da lahira. Allah ka sanya mu muna cikin manya-manyan 'yan aljanna. Duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga aljanna, Allah ta'ala muna roƙonka, na magana ne ko na aiki, Allah ka cilasta mu yi ko da ba mu so. Duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga wuta, na magana ko na aiki, Allah ta'ala ka mamu nisa da shi kuma ka nisantar da mu daga gare shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.